رضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ina fara gabatar da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan bagire, bakin ko kuma ƙofar gidan mai martaba ko fadar mai martaba Sarkin Katsina, ubanmu, kamar yadda ainihin duk da yake an ce ba a abuta da sarki, sai ce kamar yadda abokina ya faɗi a kogo da yake Allah ya sa tare muka tashi. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki akan wannan. Kowa ya san wannan gida, kamar yadda aka ambata, gida ne na karatu. Kallon wanda ya assasa wannan gida mai albarka, wannan fada mai albarka, shine Malam Sambo. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya kuma kai haske a cikin kabarinsa.
Amin.
Lallai shukar da Malam Sambo ya yi ta hito, kuma ga tana ana ta ainihin ɗibar ɗiyanta. Allah ya ƙara ma zuri'a wannan gida albarka.
Amin.
Wato an ce zan zo in yi nasiha, kuma sai aka ce man minti 5. Wannan na ɗan rubuta wani abu cikin takardata na taho, amma kuma sai duk jikina ya yi sanyi. Ni na yi tsammanin akalla zan sami minti 30. To Allah ya sanya wa minti 5 ɗin albarka.
Amin.
A Alƙur'ani mai girma, kamar yadda muka sani, shine littafin da Allah maɗaukakin sarki ya saukar a bayan ƙasa, littafi na ƙarshe wanda Allah ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kamar yadda malamai suka sani, an saukar da Alƙur'ani shekara ainihin 23, shekara ainihin 13 a Madina, a Makka, shekara kuma 10 a Madina. Alƙur'ani ɗin nan da Allah ya saukar al'umma, Allah ya saukar da shi ne domin ya kasance wa'azi ga talikai, liyakuna lil alamin nadhira. Wanda Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Allah ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falalarsa, wanda kuma duk wanda yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda yafi kowa daga cikin ku shine wanda ya karanci Alqur'ani kuma ya karanta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda ya karanta Alqur'ani harafi ɗaya yana da lada 10. Har yake cewa ba in ce muku alif lam mim ba lada 10, a alif lada 10, lamun lada 10, mimun lada 10. Jama'a, idan za mu ɗibi ainihin falala ga wanda ya karanta Alkur'ani a haruffa uku yana da lada 30, to ina ga wanda ya zauna ya karanta shi ya haddace shi? Da haka bushara ga uwayen wa'annan yara, musamman wa'anda aka taru a ainihin faɗin mai martaba domin karrama su. Uwayensu sun ci nasara kuma sun tsira. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu wannan karatu albarka. Abin da nake kira ga su wa'annan ainihin almajirai, ainihin abin da ke sa ainihin wannan harda da suka yi ta ƙara tsayawa, na ɗaya abin da ya kamata ka dai sun yi ikhlasi. A gane karatun Alƙur'ani ba a yin shi, duk da yake alhamdulillah gwamnati da manyan al'umma suna shigowa suna ba da mukafa'a, amma babu abin da mutum za a bashi wanda za a ce an biya shi ga karatun da ya ma Alƙur'ani. Amma dai mu sanya ainihin ikhlasi a cikin ayyuka. Ɗalibi mai karatun Alƙur'ani, kada ka karanta Alƙur'ani don tunanin cewa mai girma gwamna ya ba wasu miliyan guda guda a bara, ni ma bari in karanta Alƙur'ani a bani miliyan 1. A'a, ayyukan ibada ana yin su ne don Allah. Idan wata falala ta zo sakamakon wannan abin da aka yi, madalla da ita. Sannan mai yawan mai karatun Alƙur'ani, in dai kana son haddaka ta tsaya, to dole ne sai ka nisanci ainihin aikata ayyukan zunubi. Wani mawaƙi na cewa shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nurul lahi la yuhda li asi. Idan makarancin Alƙur'ani ya ainihin shagaltu da wasu abubuwa waɗanda suke saba ma Allah da manzo, to alal haƙiƙa za a waye gari Alƙur'anin da yake karantawa ya tafi, ko kuma ya zamanto bai amfani da shi ba. Dan dama hikimar karatun Alƙur'ani Ya zama to kuma an yi aiki da shi. Sannan yan uwa na almajirai mahaddata Alƙur'ani, Alƙur'ani yana buƙatar yawan maimaitawa. Shi yasa ake buƙatar ta'ahud, ya zamanto aƙalla kowane dare kana tashi kana karanta wani ɓangare na Alƙur'ani din domin kai ainihin ka riƙe shi. In ba haka nan ba zai kubce. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki, wa'annan da suka haddace Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe masu. Wa'anda ba su yi da haddacewa ba, Allah ba su ikon haddacewa. Abinda muka yi daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل الفرقان بأفصح لسان على نبيه المبعوث إلى الإنس والجان محمد المصطفى من عدنان وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، رب اجعل الصعب سهلا. اللهم سهل لنا أمورنا. Shugabanni masu girma, musamman babanmu mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da sauran dukkan sarakuna da shugabanni, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bisa ga ƙarancin lokaci, ina so in faɗi kalma uku idan lokacin ya bayar. Kalma ta farko, ina yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya akan wata kissa wadda yau ta ƙara tabbata a gare ni. Wani yaro maraya, mahaifiyar shi ta tura shi je koyi karatun Alƙur'ani. Da ya je, malami yana da ƙa'idar ɗaliban da zai ɗauka gwargwadon girman masallacin shi. Idan masallacin ya cika, ba zai ɗauki wani ɗalibi ba sai an yaye wani. Ya zo ya roƙi malamin nan, "Innata ta ce ka karantar da ni Alƙur'ani." Malami ya ce, "To yanzu masallaci ya cika, ka yi haƙuri, idan mun yaye wani ɗalibi to za mu baka dama." Yaron son Alƙur'ani ya kama shi, ya fito yana kuka. Ya je bakin wani icce ya yi kuka ya gaji, sai mafalki ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi, sai mafalkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzo sallam ya ce masa, "Ka koma wurin malamin nan, ka ce ni Annabi Muhammadu sallam na ce karantar da kai." Sai ce, "To ya Rasulullahi, ya za a yi yadda na ganka? Tabbas ka fi kowa kyau, ban taɓa ganin mutum mai kyau irin ka ba." Ya ce, "Idan ka je ka faɗa masa na ce karantar da kai, ka ce na ce na biyu kuma zumaran zumaran, zumaran zumaran. Idan ka gaya mashi haka, zai tabbatar ka gani." Yaro ya dawo, malami ya kalle shi ya ce, "Baka ji abin da na gaya ma ba?" Ya ce, "To akarmakallahu, ɗazu saƙon mahaifiyata ne, yanzu ko saƙo ne daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce lallai ka karantar da ni Alƙur'ani, kuma yau za ka fara." Ya ce, "To ya za a yi, ina ka gan shi?" Ya ce, "Na je ƙarƙashin wani icce na yi kuka har na gaji, sai bacci ya ɗauke ni, sai na gan shi a mafalki." Ya ce, "Me ya hujjar ka ka gan shi a mafalki?" Ya ce, "In kama wannan tambaya, ya ce in ce maka zumaran zumaran, zumaran zumaran." Sai malamin ya fashe da kuka, ya kama yaro ya rungume, ya ce ma yaron, "Zauna nan kusa gare ni." To yaro, tun da Annabi ya mashi matsayi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "To kafin a fara karatu, da ni da yan uwa kai mana bayani mi Annabi ke nufi da zumaran zumaran." Sai malami ya ce, "Jiya da daddare na yi mafarkin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na tambaye shi ya Allah zai tura 'yan wuta zuwa wuta, ya Allah zai tura 'yan aljanna zuwa aljanna. Zai bani ansa, sai sautin ladan ya tada ni bacci. To amsa ce Manzon sallam ya turo ka ka gaya mani a Suratu Zumari, wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara, wasiqal ladhina taqaw ila aljannati zumara." Abin da yasa na kawo wannan kissa, ina ba da haƙuri ga babana, na kwana biyu da dawowa, duk da na ta rashin lafiya, canjin yanayi daga karatuna da na yi Malaysia, amma lallai ya kamata in zo in yi gaisuwa. To yau sai Ƙur'ani ya kawo ni. To shine jin daɗin da na yi cewa Allah subhanahu ta'ala bai tura ɗan wuta shi ɗai, bai tura ɗan aljanna shi ɗai, zumaran zumaran, group group, jama'a jama'a. Ashe wai ba a mance ba, ni ne farkon ɗan musabaka 60 da tafsiri a Gusau Local Government a jihar Zamfara, wanda har wata ran ina ma Sarkin Gabas wasa cewa ka sani baba ni ya fara yi rawani kafin ya maka rawani tare da Sarkin Mafara. To alhamdulillahi, Ƙur'ani bai mance da ni ba, masu Alƙur'ani ba su mance da ni ba. Yau kuma gani Alƙur'ani ya kawo ni gidanmu zumaran zumaran. Abinda mai martaba Kogo ya faɗa, duk wanda mai martaba ya kira cikin wannan hidima to ya gode ma Allah. Don in za a kira hadiman Alƙur'ani na wannan al'amari ranar tashi alƙiyama, duk fa sai an kira ku gaba ɗaya. Idan kuma an kira ka ranar tashi alƙiyama da sunan Alƙur'ani, to ina za ka je? Aljanna free. Alhamdulillah. Wannan na farko kenan. Na biyu, martabar wannan gida ta fi ƙarfin a ce wai ma sai an tsaya an faɗe ta, amma dai a faɗa don zuciya ta ƙara natsuwa. Kuma a halin da muke ciki yanzu, idan ka ga gagaruman nasara, daga kyan zuciyar shugaba ne. Wata rana Khalifa Haruna Rashid sun fita kiwo, sai jama'a suka ɓace mashi. Kisa ta kama shi sosai, yana neman hanyar da zai dawo, sai ya ga wani lambu cikin daji. Da ya shiga lambun, ya ga apple mai kyau. Ya tambayi mai lambun, "Ko za ka ban ɗaya in sha?" Ya ce, "Ƙwarai." Mai lambun ya ciro ɗaya ya bashi. Da ya ci, ya ji ruwa masu tsananin daɗi, apple ɗin mai tsananin daɗi. Sai zuciyar shi ta ce, "Yanzu talaka da wannan lambu, ni sarki ban da irin shi, bari in ƙara ci. In dai haka 'ya'yan lambun suke, to zan anshe wannan lambun." Sai ce, "Ƙaro man ɗaya." Sai ya ɗauko ɗaya ya bashi. Ko da ya ci, sai ya ji apple ɗin duk ya gurɓace gaba ɗaya, bai da daɗi, ba ma ruwa. Sai ce, "Ya kuma apple ɗin ya canza?" Sai ce, "La'alla zuciyar mai martaba ta canza." To nan take sai fahimci mai lambun nan wani bawan Allah ne salihi. Sai cikin ran sai ce, "Allah na tuba, kuma ba zan anshi lambunsa ba, kuma zan tallafa mashi da dukiya ya ƙara gyara lambunsa." Sai ce, "Ƙaro mani wani apple." Kaga lokacin da ya shigo bai da niyyar ya taimaka ma mai lambu, a dai ba shi maganin kishi. Yanzu kuma na uku yana da ƙudurin ya taimaki mai lambu. Da aka ba shi apple ɗin nan, ko da ya sha sai ya ji ya fi na farko daɗi, saboda yanzu akwai niyyar taimako cikin zuciyarsa. Sai ya ce, "Ya apple na uku har ya fi na farko daɗi?" Sai ya ce, "Niyyar halifa a yanzu ta fi lokacin da ya shigo kyawu." To wannan nasarori da muke samu, in dai 'ya'yan itace za su yi kyau saboda kyakkyawan niyya ta shugaba, to ina ga 'ya'yan al'umma mahaddata Alƙur'ani? Dole su samu nasara, dole su samu ci gaba, ba cikin Gusau Local Government ba ko Najeriya, a duniya duk inda aka shiga ba mu shakku akan kyakkyawan ƙuduri na wannan shugaba namu. Duk ababen da ke gudana, ba ni nan ta WhatsApp da media ina gani ina ji. To ba abin da za mu ce, mai martaba Allah ƙara lafiya, Allah ya ƙara jagora. Na ƙarshe, 'yan uwa, wannan fa gidan waliyan Allah ne, wannan fa gidan sufaye ne. 'Yan uwa, mu riƙe zikirin Allah. Da wannan zan rufe. Wani ba Allah ya je aikin haji, ya ɗauki dutse guda bakwai, ya ce, "Waɗannan duwatsu ku sani, manzo Allah sallam ya ce, man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljannata. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah da tsarkin zuciya ya shiga aljanna." Ya ce, "To ku dutsen nan bakwai, zan yi kalmar shahada, ku shaide ni ranar tashin alkiyama, daga ni sai Allah sai ku, cewa na faɗi kalmar shahada guda." Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam. Ya tofa ma duwatsu, ya aje hilin Arfa. Ya dawo Muzdalifa, an wuce Mina da daddare, yana bacci sai mafarkin ai tashin alkiyama. Wannan abu ne mai sauƙi, Allah ya gwada maka tashin alkiyama kuma ya gwada maka makomarka. Da aka yi tashin alkiyama, a mafalki Allah ya nuna masa duk ayyukansa Allah bai karɓa ba.
Allah ya ce mala'iku ku yi wuta da shi. Shi kuma mutumin ya mance duk ibadar da ya ma Ubangiji, hatta da aikin hajjin da yake yi ya mance, sai wannan kalmar shahada ƙwara ɗaya ita kawai yake tunawa. An bi hanya za a je wuta da shi, mala'iku suka ji kamar ana cida, suka ɗaga kai sama babu hadari. Su waiga bayansu, wani irin babban dutse ne yana mulmulowa gururum gururum. Suna jayewa, dutse ya je ƙofar wuta na farko duk ya tara hanya. Suka yi ƙoƙari su cire dutse, dutse bai ciruwa. Suka kalli dutsen nan an rubuta mashi la, kalmar farko ta kalmar shahada. La ko tana iya ɗaukar ma'anar no enter, bai shiga wuta. Suka gaya ma Ubangiji, ya ce ku kai shi ƙofar wuta ta biyu. Wani dutse ya rufe, an samai ilaha. Aka je ƙofa ta uku, wani dutse ya rufe, an samai illa. Ƙofar wuta ta huɗu, wani dutse ya rufe, an samai Allahu. Ƙofar wuta ta biyar, wani dutse ya rufe, an samai Muhammadun. Ƙofar wuta ta shida, wani dutse ya rufe, an samai Rasulu. Ƙofar wuta ta bakwai, wani dutse ya rufe, an samai Allahi. Su lura, ashe duwatsun nan kalmar shahada ce ta zo cikin siffa ta duwatsu, kalma bakwai: la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to Ubangiji, kalmar shahada ta zo da siffar duwatsu ta hana mu sa shi wuta. Allah ce to ai gida biyu ne, tun da kalmar shahada ƙwara ɗaya ta hana shi shiga wuta, to ku kai shi aljanna. Mala'iku da biyayya suka ce to wace ƙofa? Allah ce a'a, in ba kun rufe ƙofofi, to kalmomin nan guda bakwai za su ɓalla ƙofofi, ya shiga ta inda ya ga dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga waɗannan ɗalibai. Allah ya ba mu arzikin Alƙur'ani duniya da lahira. Allah ya ƙara martaba da lafiya ga mai martaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sauran 'yan jaridu muke tare da su bisa jagoranci mai martaba Sarkin Katsina Gusau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ranar da ake bikin walimar rufe gasar musabaka Alƙur'ani mai girma ta wannan shekara ta 2022 miladiya 1443 hijiriya. Babu shakka muna godiya da Allah ya nuna mana wannan rana. A tarihin musabaka, musamman a garin Gusau, ba ƙaramin tarihi ba ne, inda 'yan musabaka a ƙaramar hukumar mulkin Gusau suke riƙe kambe tun daga matakin unguwa, yankunan ci gaba, ƙaramar hukuma, jiha, har zuwa kuma ta ƙasa. Alhamdulillah. Muna fatar 'yan musabaka za su ci gaba da riƙe wannan kambe, kuma muna ma mai martaba tabbacin shawarwari da muke bayarwa ga su 'yan musabaka da malamansu da iyayensu, insha Allah za a ci gaba da riƙe wannan kambe. Alhamdulillahi, mai gidanmu Education Secretary ya yi bayanai wanda yake ya sauƙaƙa mana yadda wannan musabaka ta gudana. Amma alhamdulillahi muna godiya ga wannan nasara da aka samu mai girma. Kuma kamar yadda tsari yake nuna, insha Allah gobe ranar Lahadi za a yi bikin buɗe ta jiha, wadda yake muna fatan 'yan takararmu daga wannan ƙaramar hukuma za su je su wakilci a wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Kuma insha Allahu nasarar da suka saba samu, muna fatan insha Allahu za a same ta. Gobe za a fara, za a yi kwana 9 zuwa 10 ana gabatarwa. Bayan haka nan kuma insha Allahu wadda za a yi ta ƙasa a garin Bauchi a 18 ga wata mai fita insha Allahu. Muna fatan 'yan musabakan mu tun daga ta jiha har ta ƙasa ta duniya da za a yi, Ubangiji Allah ya ba su nasara. Kamar yadda sakataren ilimi ya bayani, dole miƙa godiya ga alƙalan musabaka waɗanda yake sun kwatanta adalci, wajen su 24 ne wanda suka gabatar da wannan musabaka, kuma gwargwado alhamdulillahi sun kwatanta adalci. Muna godiya gare su, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Kamar yadda bayani ya gabata, za ka tarar da maimakon da ya aka musabaka ana samun maki 20, 10, 5, to mafi yawanci yanzu ɗigagga ne ake samu, wanda yake nuna mana cewa ko wanda ya na biyar yana iya zama ɗaya. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga ni'imar da Allah ya ma garin Gusau. Idan an ce akwai wanda ya 30, in ya je wata ƙaramar hukuma yana iya zama na ɗaya.
To muna godiya ga wannan, muna fatar insha Allah za a ci gaba da kiyaye wannan. Sai abu na gaba shine muna roƙo ga su iyayen wa'annan 'yan musabaka, kamar yadda education secretary ya magana cewa muna fatar da ka samu Qur'ani suka samu karatu, a ci gaba da kiyaye ɗabi'a, domin an tambayi Sayyiduna Aisha radiyallahu anha cewa menene ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce khuluquhu alquran. Saboda haka nan muna fatar yadda suka nuna biyayya sanda aka ƙare a wannan ƙaramar hukuma, idan aka je ta jiha za su ci gaba da kiyaye mutuncinsu da mutuncin malamansu da kuma mu kanmu da muke shirya wannan musabaka insha Allah. Abu na gaba shine muna tabbatar muka mai martaba insha Allah yadda aka samu nasara bara a garin Kano, kusan 'yan ƙaramar hukumar Gusau su suka wakilci jihar Zamfara, kuma su ne suka zama zarata a musabakar da aka gabatar. Insha Allahu za mu ci gaba da ba su shawara, kuma insha Allahu za su ci gaba da riƙe wannan kambe na wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Sannan kuma muna godiya ga mai martaba bisa ga jajircewar da yake yi na ƙara ƙarfafawa ƙazan ɗalibai. Mun san an yi wani lokaci can wanda yake ba a ma samun damar rufe wannan musabaka saboda irin matsaloli da ake fuskanta, amma bisa jagorancin shi a duk ƙarshen musabaka za a zo a rufe ta, kuma sannan a ba da kyaututtuka ga ɗalibai. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Bayan haka nan kuma mai martaba muna tabbatar muka insha Allahu adalcin da aka saba yi za a ci gaba da yin shi. A su kansu alƙalai sun sani, uwayen yara sun sani, malamai sun sani, muna kwatanta kuma insha Allahu za mu ci gaba da kwatanta shi. Ba zan aje abun magana ba sai mun yi godiya, sai mun yi addu'a ga Allah ya ji kan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Muhammad Kabir Dan Baba. Allah ya mushi rahama, Allah ya ɗaukaka zuri'ar shi, wanda yake na fara aiki da shekara 14 har zuwa wannan lokaci ina coordinator, shi ya ƙarfafa mu, yana ba mu dama muna tafiyarwa, kuma Allah bisa ikon shi sai tarihi ya ƙara maimaita kanshi. Shi kuma mai martaba ya zo muka ci gaba da muna wannan aiki da shi, yana ba mu cikakken goyon baya. Muna fatan Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna fatan addu'a ga 'yan takararmu yadda suka fara suka yi nasara a wannan karamar hukuma ta jiha ma su samu haka nan. Kuma muna fatan idan Allah ya kai mu Bauchi su ƙara samun wani nasara har zuwa ta ƙasa wadda za a yi baki ɗaya. Da ƙarshe ina miƙa godiya ga abokan aikinmu wanda suke a ƙarƙashin local government. Kamar da aka sani, ta wannan musabaka ana gabatar da ita a gwamnatance domin a yi ta bisa nasara kuma da adalci, kuma gwargwado ana kwatantawa. Muna fatan Ubangiji Allah ya mana muwafaka. Mai martaba Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kyautata ƙarshe, Allah ya biya bukatu na duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mai martaba, ubanmu, shugabanmu, Sarkin Gusau, masu martaba iyayen ƙasa da ke wurin, malamanmu, manyan-manyan baƙi da ke nan wurin, coordinator wanda suka shirya wannan musabaka da alƙalansu da duk wanda ke da wurin, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai martaba, na sake dawowa da wakilci shugaban ƙaramar hukumar ta Gusau wurin wannan walima da raba kyaututtuka ga wa'annan haziƙai da nasara bisa ga wannan aikin alheri. Mai martaba, shugaban hukuma ya so da kanshi bisa ga wasu ɗan dalilai da shugaban shi ya ce wakilce shi. To, ina alfahari da tsayawa nan gaban mai martaba domin wakiltar shi da kuma ganin wannan aiki na alheri gabana. Mai martaba, Wajibi ne duk wanda ya tashi ya jinjina wa wannan gida irin aiki na addini, domin shi aka wannan gida. Kuma ni ba wajibi ne in faɗi wannan domin ita gaskiyar magana. Mai martaba, wannan yara da suka nasara, muna fatan Allah ya ba su nasara da suka cancanci kansu. Ubangiji Allah ya shi masu jagora, Allah ya sa a kambu na farko za a ɗauka su zan daga ƙaramar hukumar ta Gusau aka samu na ɗaya. Sannan kamar jawabin da sakataren ilimi ya bayani, irin gudunmuwar da gwamnati ke bayarwa, wajibinmu ne, dole ne mu karrama wannan gida, domin ba mu da gidan da ya fi wannan, saboda nan gidanmu ne. Kuma hidima ta Ƙur'ani babu abin da ya fi mana ita. Saboda haka a madadin ƙaramar hukumar ta Gusau, duk wata gudunmawa da ake buƙata za mu ci bayarwa, za su bayarwa, domin in mun yi wa kai ne. Wajibi ne mu yi Ƙur'ani hidima, domin babu littafin da ya kai shi gare mu. A daga ƙarshe muna roƙon Ubangiji Allah ya sa wa'annan yara ya zan ya su kansu, Allah shi ba su nasara, kuma Allah ya sa wannan hintu da ke damuwa a wannan ƙasa da jiha baki ɗaya, rashin tsaro, Ubangiji Allah shi mana maganin shi, Allah shi kawo ƙarshen shi. Mai martaba, Ubangiji Allah shi ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah shi ƙara daraja, Ubangiji Allah ya sa kuma gama da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai martaba da dukkan manyan baki da Allah, ina gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falillahi alhamdu wal minna, kasancewar malamai sun gabatar da nasihohi game da shi wannan littafi mai girma Alƙur'ani, wanda shi ne dalilin haɗuwanmu a wannan wuri, da kuma irin karramawa da aka yi mashi a wannan wuri. Wani babban alkhairi da muka samu a jihar mu ta Zamfara, musamman bayan ƙaddamar da shari'ar musulunci, sanya masu martaba sarakuna a matsayin uwaye shugabanni ga abin da ya shafi sha'anin musabaƙoƙin Alƙur'ani mai girma da kuma harkar zakka. Wannan ba ƙaramar nasara ce aka ci ba, wanda a da ba haka aka gudanar da al'amarin musabaka ba ga sanda aka zuwa ana yin shi a da. To wannan an ƙara karramawa ga littafin Allah mai girma, sannan kuma su sarakuna sun ƙara ɗaukar aikinsu kamar yadda malamai suka yi bayani. Abu na ƙarshe, ko shakka babu, wanda duk ya kalli wannan lokaci, musamman cikin waɗannan kwanuka a nan cikin birnin Gusau ɗai, adadin makarantun da suka hitar da waɗanda suka hardace Alƙur'ani, daga inda za ka isko 100, 50, 60 sun haddace Alƙur'ani mai girma, ba a ma magana masu sauka. To babu abin da za a iya cewa sai a ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ko shakka babu, kamar yadda mai jawabi ya bayani ɗazu, muna gaba-gaba ƙwarai da gaske a wajen sha'anin harda Alƙur'ani. Abu na ƙarshe, abin ƙara kira gare mu dai, musamman su malamai masu karantar da Alƙur'anin nan, ƙara girmama Alƙur'anin nan, mutunta Alƙur'anin nan, ba Alƙur'anin nan mai girma kariya, ba shi kariya. Yadda muka iya taruwa a lokutan musabaka a wurin watan saboda girmama Alƙur'ani, to gaskiya ya zama wajibi in an taɓa alfarma Alƙur'ani sai a gane mu gaba ɗaya, tun daga masu martaba har shugabannin gwamnati, a gane mu, mu ma mun yi tsaye ganin cewa mun je mu ba Alƙur'ani kariya. Ko jiya an shiga kotu akan cin zarafin da an kai ma Alƙur'ani a nan Gada. Cin zarafin da an kai ma Alƙur'ani mai girma a Gada ya ma wuce wanda an kai mana cikin gari, domin nan an jefa Alƙur'ani shadda ne, an yayyaga Alƙur'anin an jefa. Bayan an tabbatar a wannan lokaci mu, alhamdulillah, ni ne shugabanci kwamitin bincike game da wannan ƙadiyya, wai ta tabbata ko bata tabbata ba. A lokacin da muka zagaya, mai martaba ga shi nan da muka zo wurin shi, Allah ƙara mashi lafiya, muka ce ga abin da muke ciki. Abin da ya ce mana, ya ce ma kwamiti,
A je a yi bincike, kuma duk wanda aka samu da laifi, ko shi ne, Allah tsare, ko na tare da shi ne, komi matsayin mutum, ya yarda a hukuntar da shi. Haka an kai wannan lokaci. To yanzu waɗannan su abin da ya faru da abubuwa marasa kyau, sannan an ka jefa Alƙur'ani shadda shiga kotu. Wasu fitinoni sun ka tashi har an ka yanke shawarar mu bar zuwa mu dai bari wasu su tafi. Tsakani da Allah, ko jiya wani na bayani, sai ka ce ba Alƙur'anin Allah bane an ka walakantar. To ina son mu da Alƙur'anin da girmamawa mu ga Alƙur'ani, a taɓa Alƙur'ani? Yanzu kwanaki daga Kano ba majalisar ƙoli ta shari'a ta turo wakilai a zo a zauna a binciki wannan matsala. Aka zo suka yi bincike, sannan suka koma. Daga ƙarshe suka zo da kansu sun zauna da mai daraja gwamna. Allah ya taimake ka, ya ake cikin maganar walakantar da Alƙur'ani? Wannan fa musiba da an kai a wannan jiha ta wadda an ka kaddamar da shari'a ba a taɓa irin ta ba cikin tarihi, a ce jumlar Alƙur'ani a jefa cikin shadda. Dole mu magance mi ka kawo irin waɗannan, menene asbabu. Don haka dukkan wani ƙalubale ne gabanmu game da girmama wannan littafi mai tsarki mai girma da ƙaunanmu da shi. Sifa wata magana ce ta Allah subhanahu wataala. Muna roƙo ga Allah waɗannan ɗalibai wanda Allah ya nuna ma don su muka taru don wannan musabaka, kuma kamar yadda aka waɗi, don mu zo mu taya mai martaba, domin sanda duk mai martaba ya kira mu ga irin wannan, dole ne mu zo mu ƙara taya shi murna akan mi, akan cewa an wannan aiki da ya hauka shi na girmama littafin Allah, to mu zo mu taya shi murna. Shi yasa ban samu zuwa buɗewa ba. Yau ina da wata takardar wa'azi da zan gabatar. Dole ne ce to shi wa'annan wa'azi dai ana yin shi ko yaushe, wanga kuma abu sai wani lokaci. To a yi man hankuri da waccan takarda ta wa'azi da zan gabatar don in samu halarto karɓa wannan kira da mai martaba ya. Allah ya mana muwafaka, ya ƙara ma mai martaba lafiya, ya ƙara mana lafiya, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Wassalam.
Uwayen ƙasa, manya-manyan baƙi, malamai, ɗalibai, sauran jama'a, na mana sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin, Malam Sambo da Malam Ashafa.
Ba abin da zan ce illa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun ji daɗi da Allah ya tara mu taro na addini, ba taro irin na bukukuwa ba. Wannan aikin Allah ne, kun ba mai yin shi sai wanda Allah ke son shi da jin ƙanshi da rahama shi. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Ina son in yi amfani da wannan dama in jinjina mu malamai da alƙalai da su ɗalibai kan wannan abu da ake yi, domin da ba malaman ba su karanta ba, da ɗaliban ba su yi wannan aikin ba, da alƙalan ba su ga wanda za su alƙalanci ba. Saboda haka ina kira gare mu da mu dage, uwaye su tabbatar da sun sa 'ya'yansu makaranta ta islamiyya kamar yadda ake kashe kuɗaɗe ana sa su a boko. Islamiyya ba sa wasu kuɗi wanda aka cewa sai ɗan wani da wani ba. A aiki ne na Allah, kowa so ya kai ya samu ɗaliban nan su. Jama'a, kamar yadda aka samu a Zamfara da ƙoƙarin aiki na Allah, kuma Allah ya ba mu malamai waɗanda ke da sha'awa da aikin addini. Ina kira ga jama'a mu ci gaba da ba su goyon baya. Yanzu ba inda za a faɗi Malam Ahmad Umar Kano a ce ba a san shi ba. Sannan maganar da aka yi ta ƙirƙiro sha'anin shari'a da muka yi, to an yi shi, amma kuma bai kamata a bari wuta ta mutu a hannunmu ba. Ina kira ga malamai su sake zaƙulo abin nan, a tabbatar da shari'ar nan ta tsaya a matsayin shari'a, ba kawai a baki ba. Yanzu muna nan, lokacin da aka ƙaddamar an zo daga ko'ina, sanadiyar haka ne da ina da ina duk suka ɗauka. To yau gashi nan a Kano mutum ya kama yarinya a shekara 5 Ya kashe ta, ya daddatse kamar an dace naman rago, kuma ya gina ya turbuɗe ta, kuma yana alfahari da faɗi ba tare da jin tsoro ba, amma kuma ba abin da aka yi. Sannu-sannu haka abin zai lalace. To ina kira ga malamanmu mu sake komawa ga abin da aka ce drawing board, a sake duba ina mahita, don sai Allah ya tambaye mu. Muna fatar wannan aiki da aka fara na Allah, Allah ka ba mu ikon riƙewa.
Amin, sahibul karamati.
Allah ka ba mu ikon ci gaba da yin shi.
Amin, mai horo abi Allah.
Ko yaushe ina tuna wani bawan Allah yana nan a raye, kusan ba abin da bai mallaka ba na sha'anin duniya, amma duk ya aje wannan, ya riƙe Alƙur'ani. Yanzu haka nan da nake muku magana, in za a je gidan shi ne, wallahi za a same shi yana nan riƙe da Alƙur'ani. Nan da nasa na shiga mota aka lallaɓa aka je da ni, ko da ni faɗa sai na iske shi riƙe da Alƙur'ani. Wani ya aka yi haka? Ya ce ba za a yi haka ba, ai shi ɗaya ne mahita a gare ni. Ci ta duk wa'anda ya ce duk wannan abu ai na duniya ne, amma wannan na lahira. Duk abokaina sun tafi, ni ɗaya na rage. Ina son ni ma in shiga lahira tare da Alƙur'ani don in samu ceto. To Allah ka taimaka mana.
Amin.
Allah ka samu ci gaba da ayyuka na alheri.
Amin, mataimakin addini.
Yadda muka haɗu haka, Allah shi haɗa mu a cikin aljanna.
Amin, bawan Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Numfasawa sannu ala.
Sarakunan mu, sauran manyan baki, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za mu ba da kyautuka ga ɗalibai, kusan ɗalibi 60 za a ba abun nan ne kyaututtuka. Amma dai yanzu mun ebi na ɗai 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 da gare mu guda shida, don karatun wajen gurbi shida ne aka yi. Kusan gurbi shida ne, na ɗai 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 har guda shida gare mu, na biyu biyu guda shida, na uku har zuwa na biyar. To wannan duk mai martaba an zauna an yarda cewa duk an ce duk su dukansu a ba su kyautuka. Amma dai yanzu saboda lokaci yana tafiya, za mu ɗauki ɗaya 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 kawai guda shidan nan da na biyu biyu kawai mu ba su, saura kuma za mu ba su bayan an tashi za a zo sai a ba su insha Allah. Da kuma alƙalai da aka yi mana cewa za a ba su ma duk sai an ƙara wannan za a yi wannan. Amma dai za mu ɗan kira su sai mu fara da su. Akwai za mu fara da ga al'ada ana fara da na ƙasa a yi sama, amma dai mun za mu fara daga sama sai mu ƙasa. Za mu kira Malam Abdullahi Sadiku Sadiq, shi na ɗaya ga tafsiri, da shi da Haulatu Aminu, ita ma ita yi na ɗaya ga tafsiri. Yanzu kuma mai martaba Sarkin Katsinan Gusau shi zai ba su wannan kyauta.
Mai martaba ya riga ya miƙe, kuma a daidai wannan lokaci ga shi na riƙe da wannan kyauta ga Alaramma Abdullahi Sadiku Sadiq, ga shi nan ya karɓa.
Yawwa. Ko mai martaba ya ba 50,000 zuwa gare sa. Ga 50,000 ko? A tahon.
Me a sunanta?
Yasinu.
Gaishe ki, malama.
Kalli nan, kalli nan. Yawwa. Sa hannunka bibi mana. Kalli nan.
Ba shi 40,000.
Ga Alƙur'ani ciko.
Da Qur'ani da kuma shadda.
Kalli nan, kalli nan.
Masha Allah.
Kalli nan.
Firdausi Idris.
Sai Firdausi.
Firdausi Idris.
Kalli nan. Kalli nan.
Kyauta wadda
A rinka kira ɗaya bayan ɗaya in kuna gaggamewa.
A hizba 40 kamar yadda muka bayani.
Da wannan ke da wannan kusa da.
Kalli nan, kalli nan.
Kalli mai hoto, kalli mai hoto, na can gefe, kalli mai hoto.
Sa hannu bibbi mana, sa hannu.
Kike kallo na wani hoto.
Ibrahim Bello Hafizahullah arziki, muna fatan Allah saka albarki, Allah sa maka albarka, Allah sa a kasance cikin aiki kuma ga jihar kasa baki ɗaya sannan.
Kalli nan, kalli nan.
Kalli nan, kalli nan.
A baki.
Kalli nan.
Allah sa.
Hannu bibbiyu.
Allah ya sa mu abin da aka samu albarka.
Kalli nan.
Ga shi wannan 15,000 da aka baka da wannan sauran kyaututtukan. Allah ya albarka, Allah ya sa masa.
Sai wa?
Allah ya ci albarka, Allah ya ƙara.
Sai Malam Ɗayi Ibrahim. Akwai kuma
Nura.
Malam dan juyo nan, dan juyo.
Akwai kuma Malam Najibu
Ba kare ba malam.
Kana bari mu gama mai magana. Dole sai mun yi
To masha Allah, saka da alkhairi. Da wannan ake cewa
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مرتبة sarkin wannan masarauta ga baki ɗaya ta Gusau, Dr. Alhaji Ibrahim Bello, da sauran 'yan majalisar saka baki ɗaya, da sauran mahalarta wannan taro, malaman mu da 'yan musabaka ko wanda ya zo, da sauran mahalarta maza da mata baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lura da lokaci ya tafi, ga har 12 ta wuce da rabi da ta kusa, ba wani jawabi za a yi dogo ba illa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka da aka rufe wannan musabaka ta wasu lokacin government, aka karrama waɗannan 'yan takara da za su wakilci wannan ƙaramar hukuma zuwa musabaka ta jiha wadda za a soma gobe da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana an yi wannan biki lafiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara a musabaka da za a yi ta jiha har ta ƙasa har ta duniya ma ga baki ɗaya. Bayan haka muna godiya ta musamman da shi martaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon karrama waɗannan ɗalibai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara karrama shi, ya karrama shi. Allah ya nuna mana gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama shi a cikin taron duniya ga baki ɗaya da lahira, ko a cikin taron lahira ma ga baki ɗaya. Kamar yadda duk wanda ya karrama Alƙur'ani, to Allah subhanahu wa ta'ala zai karrama shi. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa: fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubaddila, hani'an mari'an walidaka alayhima malabis anwari min at-taj wal hula, فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملأ، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاه بها جاء القرآن مفصلا. A ƙarshe kuma ina ba da shawara takaitacciya zuwa ga wannan masarauta, ko in ce kwamitin da ke shirya wannan musabaka ta local government a kowace shekara. A shawara takaitacciya ce, shine game da abin da ya shafi wato ita gudanar da musabaka din da kuma abin da ya shafi bikin rufe musabaka. Kamar da aka sani, ita musabaka ana yin ta ne don zaburarwa, kuma abu ne wani wato competition ne wanda ake son kowa ya ji shi, ya ji shi ma bari ya ƙara ƙoƙari domin an karrama wato ɗan uwansa. Ma'ana abu ne na kama a ce a wato tanafus, ko in ce hamayya, ko in ce wato gasa ko tsere. Kowa na son ya tsere a cikin ayyukan alkhairi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fastabiqul khairat. Kowa na so a ce yayi gaba gaba gurin aikin alkhairi, ba gurin wasanni ba da shiririta. To shi a irin wannan akwai hikimomi da ake bi na yanda abin zai ƙara shiga zukatan su ɗalibai da makarancin da malamansu, ta yanda ake kambama abun da yadda ake fito da abun yadda zai ƙara tasiri sosai. Abin da nake son in kawo a nan shine ita musabaka ana son wato gurin rufe ta ya zan ko da za a rufe mutum bai san ko na nawa yayi ba, ya zan ko da zai zo kowa abun Na majhuli, ma'ana ba wanda ya san me ya gudana. Kowa ya zo, ɗalibai su zo, malamai su zo, 'yan makaranta, kowa ya zo ya kasa ya tsare yana jiran sakamako, kamar yadda ake dakon sakamakon zaɓe, a ji wa ya ci gwamna ko wa ya ci ɗan majalisa. Za ka ga kowa hannunsa ga gaba, kuma nan ne wanda ya ci zai ga ƙoƙarinsa, makarantarsa ta ga ƙoƙarinsa, kamar shi ma in zaɓe ne haka. Saboda domin shi ne yake wato ƙara zaburarwa, kamar yadda yake nake samun labari wani ana irin wannan sakamakon zaɓe, an fara faɗi sai ya ji fitsari zai shiga makewayi da buta ga hannu, saboda irin yadda abu yake shiga zukata. Ana shiga ko da an ka faɗi ba shi ba ne, to sai ya fasa ya da kuma sai saka buta a cikin aljihu, saboda ya riga ya ruɗe, yana ganin zai ci ashe bai ci ba. To wannan kaga bai mance wannan zaɓen har abada, abin da ya kada shi ba zai kuma mancewa ba. To haka ita ma musabaka, in ka zo kana tunanin za ka yi na ɗaya, ka ji kayi na 10, amma baka san ko na nawa kai ba sai gurin. To shi zai sa har abada ba ka mance wannan kayan da ka sha, duk da ba kaye ba ne, tun da ka samu lada, amma zai sa baɗi ka ƙara ƙoƙari ka gyara. Amma in abin ya zamo kawai kila an gama musabaka, an hidda result, an duka sunaye, sai abin ya zama kamar jarabawa ta WAEC da NECO, shi kenan ba wani hamasa, sai ya zama mutum ma ya ci amma ba wani dai tashji'i, wanda bai ci kuma ba zai damu ba. Saboda haka muna fatan a tun da an san lokacin da ake wannan musabaka din, kila kafin wata 1 ko kafin wata 2, ya zamo a yi shiri, in na neman taimakon ne, in na duk abin da za a yi ne na bikin rufe musabaka din, a yi da wuri, a nema din, a tara komi. Ana gama musabaka gobe kamar yadda ake ta jiha, ba a faɗin result sai a tara ga baki da alƙali da kowa. Wansa hake za ka ga insha Allah wannan wurin na san ba zai doka ba, dole sai an fita waje, domin duk makaranti ne za su kwashe kwansu da kwarkwata su zo su ga wato ya ɗaliban suka taka rawa, ya abun yake, abun yake. Za a ga an wuri ya ɓarke da kabarbari da dai wato cewa dai abu ne wanda yake an kambama shi. Saboda haka muna fatan za a ɗauki, za a karɓi wannan shawara, kuma idan aka zo a muhimmanta shi ba da sakamako, domin duk wannan taron mun yi shi ne don karrama su ɗaliban. Babu shakka kowa na so ya ga ɗalibinsa da makarantarsa ya fito an karrama shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala zai yi gobe kiyama. Duk wanda ke da Qur'ani, Allah zai fito da shi da mahaifansa a kamba masu, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. To tun nan duniya ana so a gwada wannan misalin, a ga an kira ɗalibi, ga mahaifin shi, ga mahaifiyarsa, ga malaminsa, ga jama'arsa, ko na nawa yayi, a kira shi, kowa ya gan shi, a yi mashi hoto, ya gaisa da mai martaba da sauran manyan mutane, a yi tarihi. Haka mu an kai mana, wanda har abada ba zai manci wannan ba, ko ya girma zai liƙa wannan hoto ko kuma zai dinga alfahari da shi. An san ba rayuwar banza ba, ya yi tashin doki. Saboda haka da a ce a yi taro, kila ban ce misali bai kamata a yi nasiha ko a yi jawabai ba, amma dai su wa'azi da nasihohi ko ina ana yin su. Shi ko irin wannan da an yi wannan kuma sai baɗi, gobe ba za a iya sake tara wasu a ce a kira su a ba su kyauta ba, kuma a dinga faɗin makaranta, domin su ma makarantun ne a faɗe su, domin a ji kowace makaranta ta fi ƙoƙari ne wannan takara, su ma za su ƙara ƙoƙari. In makaranta ta je gaba ɗaya ɗalibin ta bai fito ba, za ta ga mai addali ne rashin cin baɗi za su gyara. A wannan shawarwari ne zuwa ga wannan masarauta da kuma wannan kwamiti na musabaka. Allah subhanahu wataala ya sa a yi aiki da wannan shawarwari, kuma Allah subhanahu wataala ya ba da nasara, Allah ya ƙara martaba lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan gari namu na Gusau da wannan jiha ta mu ta Zamfara da ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala wato ya ƙara ba wannan littafi na shi kariya na Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya kai kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rana, malamai, uwayenmu, shugabanni, tsohon famsek da mai shari'a da chief da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sakataren zuwa gaba. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan wuri muka fara wannan bukin musabaka, kuma yau muka kawo ƙarshe. Mai martaba, muna godiya ga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, kawai da kuka sani, bara mun zo daidai irin wanga lokaci mun kai bukin rihewa. To wasu na da masaniya, wasu ba su da masaniya. Bara Allah ya ba mu nasara ga ƙasa baki ɗaya, mutumin Gusau ya yi na ɗaya, kuma mace 'yar Gusau ta yi ta biyu, ta yi ta ɗaya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai martaba, Bisa ga hakikanin rashin lokaci ba mu iya sanar da kai irin gudunmuwar da mutane suka bayar, babu lokaci, amma ya zama wajibi mu ɗan ambaci ɗaiɗaiku, ba don komai ba, domin sauran mutane su yi la'akari da irin wayannan abubuwa idan aka nemi taimako saboda karatu Alkur'ani a samu nasararsu. A hakika gudunmawa wadda muka samu ita ce wadda ya fito daga Jaridar Maradun, wanda ya ba da naira miliyan 1. Wayannan kuɗi da kuka ji ana ta rarraba ma yara, ire-iren su ne muka tara. Sannan muna miƙa godiyarmu ga Alhaji AA Master da kuma Sula Mahmuda da mai girma mai shari'a Justice Kulu Aliyu. Alhaƙiƙa ta yi rawar gani ƙwarai da gaske, kowace shekara tana ba da gudunmawa. Muna fatan sauran matan jihar Zamfara ma'aikata su yi koyi da Justice Kulu Aliyu. Yanzu haka muna nan tare da ita, Allah ya saka da alheri. Akwai mai girma tsohon permanent secretary da mai shari'a Justice Bello Aliyu da sauran ɗaiɗaiɗaikun mutane da Alhaji Dan Hasiya. Alhaƙiƙa duk shekara suna ba da nasu gudunmawa mai martaba. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma duk wanda ya sa hannu ne da ba da shawara da ba da abinci da ba da wani abu, duka muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alheri. Kuma Allah muna roƙonka kawai yadda ka ba yaran mu nasara bara, ko bana Allah Ubangiji ya ba su nasara. Godiya ta musamman ga malamai da alƙalai waɗanda mun ka zagaya dukkan santocin ga guda shida, mun ka ga yadda suke karantar da yara. Muna godiya gare ku. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا بعده معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya ma wannan masarauta albarka. Allah, muna roƙonka ka ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Allah, muna roƙonka ka ƙara ba mai martaba lafiya. Allah, ka ƙara ba shi lafiya da shi da muƙarrabansa baki ɗaya. Allah, wannan gari na Gusau mai albarka da yake kan gaban koyaushe a wajen wannan gasa ta Alƙur'ani, Allah ka riƙe masa. Allah ka ƙara ba ma yaranmu nasara. Allah ka ba su nasara tun daga wannan mataki na jiha har na ƙasa har na duniya baki ɗaya. Wannan abu ne mai sauƙi a wajenka ya Allah. Allah, muna roƙonka, wannan komai mai sauƙi ne a wajenka, kai mai iko ne akan komai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.